Ba shi da siyasa, siyasarsa ta mutu tuni. Yana da gwamnati, amma gwamnati iko Allah ce. Amma abin da muke gani shine a jihar Kano siyasa, in kai magana siyasa, in kai magana PDP, to sai NNPP. Kuma ka gan aka ce jam'iyya mai mulki ta zo lissafi na uku, to abu ya lalace. Ba zai yiwu ka tunkaro zaɓen 2019, to 2019, ka zo ka sha da kyar, sai aka kawo maka ɗauki, sai da ka zo ka fidda makudan kuɗaɗe, ka je kana roƙon mutane, da Allah ku karɓa, da Allah ku karɓi wannan aiki, me kuke buƙata? Kana gwamna shekara 4. Ina so in gaya maka wannan halin da yake ciki ko da ya shiga na 2019 inconclusive nan, ai ba wani abu ne, shaida ce ta cewa jagororin siyasarsa ba ingantattu ba ne. Ni dan jam'iyyar PDP ne har yau har gobe, kuma ina tabbatar maka cewa lokacin kamfen zai fara a watan tara, ƙarshen watan tara za a fara kamfen na takarar shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, sannan a cikin farkon watan 10 za a fara kamfen na jihohi. Ita Kano tumbin giwa ce, siyasarta mai abin mamaki ce. Kana ji kana sauraro kwanan nan, 'yan kwanakin nan, kana jin irin wani da ake toyawa. Malam Ibrahim Shekarau ya leƙa gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shiga, ya gano abin da ke gidan, ya doka ribas ya fito.
Da ka bayyana sunan wato tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wasu suna da ra'ayin cewa tunda Kwankwaso ya bar jam'iyyar ku ta PDP a nan Kano, PDP ta koma ƙaramar jam'iyyar adawa. To ya kenan yanzu?
Eto, abin da zaka tambayi kanka shine sanda Rabi'u Musa Kwankwaso yake jam'iyyar PDP, ƙuri'a nawa ɗan takarar shugaban ƙasa ya samu a jihar Kano? Ban baka tarihi, a 2019 da aka yi zaɓe, His Excellency Atiku Abubakar yana takara, kuma Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagora. Amma kwata-kwata jam'iyyu ƙuri'un da muka samu, duk da ɗimbin magoya baya da yake gani yana da shi, ba su fi 300,000 ba. To ina gaya maka, ko ni yanzu Injiniya Mu'azu Magaji, jagoran rundunar Win-Win Kano Sabuwa na siyasar matasa, zan iya kawo maka fiye da rabin miliyan na ba da umarni da yadda Allah. A saboda haka ga zamani, kamar yadda gaya maka, ya cin masa. Ya yi ƙoƙarin samun gwamna a jihar Kano, bai nasara ba. Yanzu kuma yana neman takarar shugaban ƙasa, yana ƙoƙarin sa. To yanzu dai muna taya shi addu'a, Allah ya sa ya gama lafiya, saboda irin ƙoƙarin da ya mana a jihar Kano. Amma dai in ka duba inda kamfen ɗin ke tafiya, za ga cewa magana ce ta an koma dai maganar PDP a matsayin jam'iyya wata aka santa, ko kuma jam'iyyar APC da aka gwada ta ta canji, wadda canjin bai samu ba. Jama'a da yawa yanzu suna Allah dai da wannan tsari da kuma rashin gamsuwa. Wanda haka mu abin da muke shi ne, Kano dai an taɓa yin gwamnati a PDP, kuma an taɓa yin minista, an taɓa yin sanata. Saboda haka babu inda za ka ce baka gwada jam'iyyar ka ba, ka ce wai ka maida PDP karamar jam'iyya. Ai ba a san macito ba sai miya ta kare. Allah dai nuna mana lokacin kamfen, Allah kuma ya kai mu lokacin zaɓe. Za ka ga inda abu uku suke amfani: ɗan takara matashi, structure ɗin jam'iyya, sannan kuma za a tuna irin alkhairai da aka yi wa Kano a ƙarƙashin gwamnatin PDP, wanda shi kansa Rabi'u Musa Kwankwaso ya amfana da wannan alkhairai. Muna alfahari da PDP saboda ta yi masa komai a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Saboda haka mu ba ma ganin wani tsari na siyasa a matsayin wani ja'in ja. Kowa ya zo ya gwada, kowa ya zo ya nemi al'umma, ya yi wa jama'a bayani. Za mu fita, za mu nemi mutane, za mu je gida-gida, ƙauyuka ƙauyuka, kasuwa kasuwa, mangwaro da gonaki, mu tarar da al'umma, mai musu bayani. Wannan ita ce siyasar da Kano ta gada, ta aƙida, ta bayani, ba ta magana ta surutu a wato rediyo ko kuma ya kai ba.
Injiniya, anya kuwa mutanen jihar Kano za su goya wa Atiku Abubakar baya, ganin cewa akwai ɗansu Kwankwaso da ke takarar shugabancin Najeriya nan, ga kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake da ƙarfin gwamnati kuma shine gwamna mai ci? Anya kuwa waɗannan mutanen biyu ba za su kwashe ƙuri'un su bar ku da talan Atiku babu ƙuri'u ba?
Bare kuwa, ai ka san Bahaushe a cikin hikimarsa yake cewa da ɗan gari gara na gari. Abin da muke nuna wa al'umma ko kuma abin da muka tabbatar shine a wato Rabi'u Musa Kwankwaso siyasarsa mun santa, mun san irinta, kuma ya yi ƙoƙari a jihar Kano.
Amma akwai abin da matsalar sa ɗaya, yawanci mutane kana ji ana ce masa local champion. To matsalar shine ya kasa asasa siyasarsa ta faɗaɗa. Kuma dama haka kowa Allah yake yin sa, ba lallai ne sai ka zama wato shugaba a Najeriya ba. Za ka iya zama jagora a siyasar ka inda ka yi ta, ka zama wato aƙidar ka ta zama shine abin wato tattauna a siyasa, ka ba da taka gudunmuwar. Haka ba Aminu Kano yi, ai ba sabon abu ba ne. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne a jihar Kano.
Amma tunda Gwamna Ganduje ke ci a yanzu, baka tunanin mutanen da ya kawo wa wato Kanawa ya ce ga wanda nake son ku zaɓa, baka tunanin salon mulkinsa zai sa su zaɓi wanda ya kawo?
Maganar gaskiya ita ce, in kai magana Abdullahi Umar Ganduje ka kamar na dariya. Abdullahi Umar Ganduje ba shi da siyasa, siyasa su ta mutu tuni. Yana da gwamnati, amma gwamnati iko Allah ce. Amma abin da muke gani shine a jihar Kano siyasa, in kai magana siyasa, in kai magana PDP, to sai NNPP. Kuma ka gan aka ce jam'iyya mai mulki ta zo lissafi na uku, to abu ya lalace. Ba wani abu ne kuma ya lalata masa siyasa shine abubuwan da muka yi ta faɗa a baya. Ita siyasa a yawan mutane shine kasuwa. Ba za ka ɗauki mutanen da kasaita ce tsarin su ba, ko kuma izgili da iko shine tsarin su, kace su za su jagoranci jama'a. Ɗaya daga cikin dalilin da nake bayawa na mutuwar siyasar Abdullahi Umar Ganduje shine ba zai yiwu ka tunkaro zaɓen 2019, wato 2019, ka zo ka sha da ƙyar, sai da aka kawo maka ɗauki, sai da ka zo ka fidda makudan kuɗaɗe, ka je kana roƙon mutane, da Allah ku karɓa, da Allah ku karɓi wannan aiki, me kuke buƙata? Kana gwamna shekara 4. Ina so in gaya maka wannan halin da yake ciki ko da ya shiga na 2019 inconclusive nan, ai ba wani abu ne, shaida ce ta cewa jagororin siyasarsa ba ingantattu ba ne. Kamata a ce miliyan 1.5 da ya samu ta 2015, an ƙara wasu rabin miliyan ɗin ya samu miliyan 2, amma da ƙyar ya kai da miliyan 1 da ɗan yan dugu. Saboda haka ni abin da nake cewa tun da na shigo gwamnatin, na ce masa to gyara ya kama ka, saboda ba a naɗa wanda ya kasa aiwatar da abu a naɗa shi sabon aiki, a bashi wani sabon aiki bayan bai aiwatar da na baya ba. Canji za ka yi, tsari za ka fito da shi, ka samu mutane masu jama'a, 'yan siyasa, su je su roƙi arziki, a ji meye matsalolin jama'a, a ji meye matsalolin siyasa ka, sai a gyara. Wannan shine ya kawo ni gwamnati, tare da cewa ya san ina da gudunmawar da zan iya bashi na aiki saboda irin kwarewa da ilimi da Allah ya bayar na taimaka masa ya bar tarihi. So duk muka zo muka yi wannan da shi kuma ya amince. Muka koma muka zuba, muka tarar cewa ashe tsarin ba na al'umma kawai ba ne, a'a, akwai wasu abubuwan da ba mu sani ba kafin mu shigo gwamnati, muka tarar da su, kuma muka ga wannan tsarurruka, musamman irin tsari na shigar cikin gida harkar gwamnati da siyasa ɗin nan, mu ba mu amince masa.